الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi, a madadin wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum, ina mana lale marhabin da samun damar halarta wannan gagarumar lecture. Muna roƙon Ubangiji yadda muka fara, Allah ya sa mu gama lafiya. Aka kai tsaye zan gabatar da shugaban wannan zama ko kuma shugaban wannan Kado Estate Muslim Forum, Dr. Adamu Sani, wanda mataimakin shi na biyu zai wakilce shi a yau insha Allah, Alhaji Bello Ahmad, falyatafaddal ma'jura. Okay, chairman, mataimakin shi na ɗaya, Alhaji ko Dr. Adamu Muhammad, falyatafaddal ma'jura. Dr. Muhammad Thani, Allah ya saka da alkhairi, mataimakin chairman na Kado Estate Muslim Forum, mataimaki na ɗaya. Ina ga a gurguje ina mai matuƙar farin cikin gayyato mana wato ɗan uwa, abokin gwagwarmaya, abokin aiki, a sananne a wannan ƙungiya kuma sananne a wannan anguwa, duk da yake bai wannan unguwar yanzu, shine zai jagoranci zaman ko shugabanci na wannan zama insha Allah, Alhaji Al-Mustafa Hashim, falyatafaddal ma'jura. Ina ganin kujerar da ta rage nan kujera ce mai nauyi ƙwarai da gaske, kujera ce da za mu gayyato babban limamin mu, His Excellency Ambassador Sa'id Tigi, domin ya kasance tare da mu a wannan taro insha Allah. Yana nan tahowa kuma yana nan isowa. Allah ya kawo mana shi lafiya. Kai tsaye mu je wurin gayyato babban malaminmu, imamun wa khatib, Associate Professor Sheikh Tukur Adam Almanar, mazauni ko kuma babban limami na masallacin Almanar da ke Kaduna, ɗan asalin jihar Plateau, mazaunin Kaduna, falyatafaddal ma'jura. Akramakumullah. Wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum, kamar yadda insha Allah zaka ji bayani daga bakin mataimakinta, wannan ita ce lecture ta 167 a jerin lakcocin da wannan ƙungiya mai albarka ta gabatar da malamai mabambanta tare da darussa mabambanta. Sannan kuma tana da ayyuka daban-daban da take yi, ba kawai lecture ba, ciki har da makaranta musamman da aka buɗe, wadda na san malam ya san duk yadda ake gudanar da wannan, wato abin da ya shafi makaranta ta manya, kamar yadda ko ina ake samun makarantar matan aure, to mu ma nan insha Allah bayan makarantar matan aure muna da makarantar mazan aure a wannan ƙungiya, a wannan unguwa mai albarka da ake gabatarwa. Abubuwa dai daban-daban da za a ji daga bakin shugaban wannan ƙungiya insha Allah. Muna fatar yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya maku jagoranci. Akramakumullah, tasharrafna bi hudurikum. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek.